Menene bambancin wannan kalman do da kuma make? Do da make. Wani subscriber ne ke tambaya na me bambanci, ya zai yi amfani da wannan. So do a nan da Hausa yana nufin me? Yana nufin yi, yin abu. Shi ma wannan make ɗin da Hausa yana nufin me? Yi. Ko? So in ka lura dukansu abu ɗaya, kusan abu ɗaya suke magana da Turanci, da Hausa ma abu ɗaya ne suke nufi, do da make, amma suna da bambancin amfani da su, context nasu da kuma yanayin yadda za ka yi amfani da su da Turanci. Shi yasa dan mana bayani a nan. Kun gane? So tunda mun san duka shi yi ne, yin abu, to ya za mu bambanta tsakanin wannan make ɗin da do ɗin nan? Da farko shi wannan make ɗin zan fara using nashi yi mana bayani a gurguje domin a gane. Shi wannan make wanda ake kiran shi da make, ana amfani da shi ne wajen me? Create, creating something or ko kuma production ko producing ko produce. So ana amfani da make ne wajen abin da aka create ko kuma aka produce. Me create yake nufi ko me produce yake nufi? Create abin da ka kirkira, kun gane? Duk kusan abu ɗaya ne yake nufi, sai dai yanayin Turancin ne. Abin da aka kirkiro. So an wannan abin yana nufin you make that thing, kun gane? Abin da yana nufin kawai abin da aka kirkira, duk inda aka samu abin da aka kirkiro ko kuma aka kera, kun gane? Produce ana nufin kera abu, creating kuma abin da aka kirkiro, something like that. So kafin ba da muku misali, do shi kuma shine ainihin action ɗin, kun gane? Kaman a ce, bari ce muku action. Action yana nufin aiki, kun gane? Aikin a aikace. Kaman misali aikin a ce ka yi, da ka yi do a job, za ka yi aiki a gurin aiki, sana'a. Sannan kuma za ka iya using wannan work ɗin as per gurin aiki. So shi wannan do ɗin ne abu ne wanda da a saka kai, wannan kuma abu ne da aka ƙirƙiro. So bara ku gane ba, ina ga sai na muku example da shi. Misali yanzu ina so in ce, bari bambanta muku kawai. Nan muna da do, nan muna da make. Wanda na ce muku wannan kirkirowa, wannan kuma aikace, aiki aikace, kuma duka yin abu ne. So idan zan yi bayani akan wannan, zan ce okay, zan ce do your best. Do your best. Yi iya bakin ƙoƙarinka. Wannan yi ɗin, do in yana nufin yi ko, sai ce yi iya bakin ƙoƙarinka. Do your best. Yi iya bakin ƙoƙarinka. Kun ga wannan babu ne da ka kirkiro, aiki ne za ka yi aikace. Zan iya cewa do an exam. Do an exam. Kun gane? Do an exam. Yi jarabawa. Kun gane? Yi jarabawa, yin jarabawa. So zan iya sake cewa kuma do, bari mu ga wani example wanda zai zo mana da abin da muke so. Zan iya cewa do business. Na ga double S, sorry. Do business. Na ga haka ne. Do business. Kun gane? Do business with him ko kuma do business, ka yi a me kasuwanci ko business, yi kasuwanci ko kuma yi kasuwanci. So kun ga a nan gurin duk wannan duk yana nufin abin da zai faru ne a aikace. Sannan kuma nan make, kamar ce make plan, make plans, ka yi shiri. Kun gane? Shiri ne wanda abin da zaka shirya ne, kamar kirkirowa kenan. Kun gane? Zaka zauna ka kirkiro. Kamar ce make food, make food, yi abinci ko yi abinci. Ba ka ce do food ba, kun gane? So make food, yi abinci. Abinci ana harhaɗo abubuwa ne da yawa sai a yi abincin, ko su taro da waye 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 sai a yi abinci. Sai iya cewa make, zan iya cewa make mistake. Make mistake.
Kuskure. Yin kuskure. Ba ka ce do mistakes, make mistakes. Kun gane? Yi kuskure. Na yi kuskure. I make mistake. Na yi kuskure. Kun gane? So this is exactly abin da zai bambanta muku tsakanin do da wannan. Wannan kasancewa abu ne da sauran aikace-aikace, duk wani abin da ya shafi in real abun da zai faru a aikace. Sannan kuma wannan kuma kamar a harhaɗo abu ne a yi abun. Kun gane? Shine wannan yi, wannan ma yi. I hope this really helps. Sai mun haɗa wani video na gaba. I hope na answer.